Amma sai muke ji a wannan halin a majalisar tarayya ta ƙasa wai ana tattaunawa akan ƙara kuɗin haraji. Wai daga kashi 7.5 ana neman aje zuwa kashi 15. An ƙara kuɗin mai, wa ake biyan wannan ƙarin? Subsidy da aka cire, wa ake baiwa? Dola da ake bari tana tafiya, wa ke cin ribanta? Kuɗin da ake karɓa na boda, na port da ake karɓa, na custom da wane ne duty da ake karɓa, ina ake kaiwa? A tare da haka, a wannan ƙasar irin halin da talakawa suke ciki, har yanzu wai za a ƙara haraji, kuma za a kawo majalisa a yadda a sa hannu. Yau kai ne, jiya ba kai ba ne, gobe ba kai ba ne. Yau ka sa hannu, gobe wallahi kai ne za ka ɗanɗana. Talakawa dama sun san talaucin, sun ji ba daɗin. Yau kai ka hau kujerar, an sa ka ka sa hannu don ka ji daɗi, to da kai da 'ya'yanka za ka dawo, abin da aka bakan zai ƙare. Ƙarshe kuma me za ka yi? Yau kenan ba wanda ya isa ya yi magana. In ka ihu ihun ka banza, abin da aka ɗauko mana ajanda kharijiyya. Wannan ba ajanda ba ce ta gida. Waɗanda suka yi zaɓe ba su yadda a yi irin wannan aikin ba. Sun yi zaɓe ne don su samu sauƙi, ba su yi zaɓe don a gallaza musu ba. Saboda haka wannan abin musulmai da wanda ba musulmai ba, mu talakawan ƙasa ba mu yadda ba. Kuma duk wanda ya wakilci al'umma ya je ya sa hannu, ba don al'umma ya sa hannu ba, don kanshi. Kuma duk wanda ya gallaza wa al'umma, annabi ya riga ya addu'a a kansa. Ko yau ba mu yi ba, ba sai mun ce Allah ya yi maka kaza ba, ko Allah ya yi muku kaza ba, balle ka ce kana jin haushin mu mun yi maka addu'a kan mimbari. Annabi ne bakin da bai ya kuskure yayi addu'a. Kuma Allah ba zai bar addu'ar annabinsa ya faɗi banza ba. Ko kana tsammanin Allah ba zai ansa addu'ar annabinsa ba? Kai ma kana fatan ansa, balle na annabi. To annabi ne ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya sassauta musu, Allah ka sassauta mishi. Saboda haka halin da ake ciki kenan. Wajibinmu ne na farko mu talakawa mu yawaita istighfari, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakilu, mu yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kuma zama bai same mu ba, mu dukufa cikin addu'a kar Allah ya tabbatar da wannan shirin. Mu da muke neman a kawo sauƙi, tsadan mai na muna so a ce yayi sauƙi, buhun shinkafa a ce ya koma 50,000. Talaka da yake ɗan saran itacensa da gadinsa da leburancinsa da ɗan kasuwa da zai tsuguna ya tashi da mai ɗan ƙaramin albashi ya samu abin da zai ci hankalinsa ya kwanta. A wannan bala'in ake so a ƙara wani bala'in. Rashin tsaro bai gama ba, ba a gama da rashin tsaro ba, hankalin talakawa bai kwanta ba, asibitoci ba a natsu ba, hanyoyi ba a natsu ba, ba wutan lantarkin aka natsu ba. Me aka natsu da shi? Me aka yi wa talakawa na bayan? Me aka yi? Yanzu an cire subsidy wajen shekara da wani abu. Ina wani abu babba da aka ce gashi an yi da subsidy? Ko kun gani ban gani ba, ko kun ji ni ban ji ba. Sai dai na san an ɗan raba shinkafa, an ɗan raba taki, ko wayannan ƙananan abubuwan ban sani ba a ciki ko a wajen shi, wallahu alam. Amma wannan hannun mutum nawa ya isa? Saboda haka zama bai same mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a ranar Juma'a akwai lokacin da Allah yake an san addu'a. Malamai suka ce wannan shine daga la'asar zuwa faduwar rana. Wannan lokacin na an san addu'a. Ina roƙonku duk wanda yake jin sauti na a kusa ko nesa, mu sa wannan kadiyar cikin addu'ar mu. Wannan dokar Allah ya tabbatar da ita wannan ƙasa.
Yan uwa masu kallo, kuna ci gaba da sauraron ra'ayoyin malamai tare da suka mai kaushi da suke wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da sabon tsarin harajin VAT, wanda ake ganin zai ƙaƙaba wa arewacin Najeriya mummunan talauci, balma zai kai ga rushewar arewa ta inda ba a zato. Ni dai fata na kada Allah ya sa abin ya tafi a surutu a social media, duk da yake wasu malamai sun yi ƙoƙari kamar da muka ji daga bakin Professor Mansur Sokoto, haka an ji daga bakin Dr. Bashir Ali Umar, sun ambaci cewa sun je.
Sun samu shugaban ƙasa akan wannan batu, amma zuwan bai amfani ba. Ina ƙungiyoyi na arewa? A ƙungiyar dattawan arewa tana ina? Karfa 'yan arewa su kuskura wannan abin ya tsaya a iya surutu a social media. Tabbas su ɗauki mataki a aikace na nuna gwamnati rashin amincewarsu ta hanyar da doka ta tanada. Bari mu tafi kan malami na gaba, shi ma mu ji nasa nazarin, inda ya bayani cikakke game da hatsarin da ke tattare da wannan haraji da irin mugun nufin da ta sa aka ɗauko wannan abu ake so a ƙaƙubawa 'yan arewa.
Kuma wallahi al'azim, abin da zai zo nan gaba, shekarun da za su zo nan gaba, wallahi sai ka ce gwanda yanayin nan da muke ciki so miliyan sama da abin da zai faru. Ba shekaru masu yawa ba, 'yan shekaru ƙanƙani. Magana da ake ta yi ta wannan haraji da kuke ganin kamar ba komai ba, da ake ƙoƙarin rena wa mutane hankali, ake ƙoƙarin mayar da mutane ƙidahumai ba su san me suke yi ba, saboda an wawuntar da wasu 'yan siyasanmu, saboda an mai da mu ba komai ba. Wannan takarda ce da ake gani a hannuna daga cikin Supreme Council for Sharia in Nigeria, Al-Majlisul A'la li Shari'ati fi Nigeria. Wannan saƙo wasu malamai sun gani, ko ce wasu daga cikin ku sun ga saƙon da suka fitar. In ma baka gani ba, gashi za mu faɗe shi da babban murya, kowa ya san me yake faruwa, domin mu nuna Allah wadai da nuna cewa ba mu yadda ba ma goyon bayan wannan yunkuri da ake ƙoƙarin tabbatar da shi a majalisa. Kuma dukkanin wanda ya wani abu da zai goyi bayan zalunci da ke cikin wannan abu, wallahi za yi masa lamba, zai zo neman bukatunmu nan gaba. Wannan takaitaccen tsokaci ne akan sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar tarayya, wanda ɗaiɗaikunku sun sani. Wannan shine title na wannan takarda da nake so na isar da saƙon. A dunkule, ba komai zan karanta a ciki ba. Saninmu ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar wakilai, ma'ana majalisar dattawa kenan, sabbin wasu sababbin ƙudurori guda huɗu waɗanda suka ƙunshi wasu tsare-tsare dangane da haraji, domin su majalisar su sahale su yadda a tabbatar da wannan harajin. Ka duba wani bala'i, wai wannan yanayin da muke ciki duk bai ishe su ba, sai an ɗora mana wani harajin da ba za mu iya. Wai waɗanne irin mutane ne? Me kuka mai da mu ne? Ya kamata a sa mana lokacin layya kuma, domin mun zama dabbobi a dinga yanka mu. Banda haka me yayi mana saura? Abu na biyu, ƙudurin wannan dokar ya ƙunshi bayanai game da nau'ikan haraji da za a dinga karɓa daga hannuwan kamfanonuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane, da yawan adadin abin da za a dinga karɓa. Abin da wannan ƙudurin ya ƙunsa kenan. Abu na uku, a yanzu haka da nake wannan magana, majalisa sun fara muhawara, sun fara tattaunawa akan wannan ƙudurin ranar Laraban nan da ta gabata, 27 ga wannan wata November 2024. Ina so mu faɗi abin kowa ya sani. In addu'a za ka yi, ka san addu'ar da za ka yi. Ba zan ce ma komai ba, saboda an ta mazlum, an zalunce ka. Kamar yadda za mu yi addu'a mai ɗaci, mummunar addu'a ga dukkanin wanda yake da hannu wajen nuna musguna wannan al'umma daga ƙarshe da izinin Allah. Abu na gaba, kawo yanzu da muke wannan maganar, an bankaɗo wasu abubuwa da aka ƙunshe dangane da cikin ƙudurorin wannan ƙudurin da ake ƙoƙari, wato illoli ga ɗaiɗaikun mutane da kuma mafiya yawan jihohi ga baki ɗaya, musamman kuma jihohin arewa. Mu ne za mu kwana a ciki. Shirinmu ka ce ba ruwanka don kai kafi ƙarfin abin a yanzu, ka ci amanar al'umma. Wallahi kuma idan fitina ta zo, sai ta shafe ka gabaki ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Daga cikin abubuwan da aka gano akwai su kamar haka. Abu na farko, ƙara yawan harajin ainihin wato kayayyakin amfani na yau da kullum da ake yi daga kashi 7.5 zuwa 10. Ka duba fa, ƙara yawan harajin kayayyakin amfani na yau da kullum daga kashi na 7.5 zuwa kashi 10 daga shekara ta 2025, 2025.
Sannan za a yi ƙari a shekara ta 2026, kuma a sake ƙarawa a shekara ta 2030. Shakka babu, wannan ƙarin da za a yi mafari ne. Ba an yi removal subsidy ba, ka yi wani abu za a iya kenan. Ka taɓa tsammanin mai zai kai yadda ya kai a yanzu? Ba kai komai ba. Yanayin yadda za a yi wannan ƙarin shi ma ba abin da za ka iya yi, matuƙar baka san waye kai ba, baka san me ya kamata ka nema haƙƙinka a hanya yardajiyar hanya ba, kamar yadda tsarin mulkin nasu ya ba da dama ɗin. Abu na gaba daga cikin abin da wannan abu ya ƙunsa da aka fara bankaɗowa, tsarin rabon kuɗaɗe da aka tara ta hanyar harajin kayayyakin amfani na yau da kullum, tsari ne da za ka iya cewa ya yi kama da abin da ake nufi rabon kura da 'ya'yanta, ma'ana kura da shan bugu, wani can gardi da ƙwace kuɗi. Ba shi da maraba da wannan tsari. Ma'ana kai mafi talakan talak kana wahala, wani gardi can zai zo kuma yana kwashe wannan dukiyar. Banda haka, idan aka zartar da wannan doka, ku ji da wai menene abin da ake hasashe zai faru. Kusan ka ce jihohi uku zuwa huɗu su ne za su ci gajiya da morar wannan ainihin wato tsarin. Ma'ana sai sun ci gajiya kaso 90 cikin 100 jihohi huɗu. Jihohi nawa muke da su a cikin ainihin wato wannan ƙasar? Kuma albishirinka mummunan albishir, jihohi hudun nan uku daga ciki dukkaninsu daga kudu suke. Su ne za su ja kaso mai tsoka daga cikin wannan abin da idan ya tabbatu. Jiha ta farko, jihar Legas, za ta ainihin wato ja wajen kaso kashi 70 cikin 100 a cikin wannan tsarin. Ka ga laifinsa? Naka da ya hau yayi maka? Ba ka da shugabanni? To don me za ka ce a'a daga can fa ya fito, duk da sun ƙi shi, kai naka da suka kawo me suka yi? Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wai ba mu da wakilci ne? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wasu masu faɗa a jini, babu wasu masu tsawatarwa, babu wasu masu cewa bam yadda ba. Sannan mai biye mata shine Ogun State, ita ce za ta biye mata. Kasan ina ne Ogun? Kasan ina ne Lagos? Mai biye mata ita ce jihar Rivers. Sannan sai ka sa Abuja. Dama ai kun ji menene yunkurin shi wannan minista na Abuja da mun yi bayani kwanaki. Ana ƙoƙarin tattara da sunan hana bara a kame mutane, zargin da ake masu ƙananan ainihin wato sana'o'in hannu, ana ta ƙoƙarin fitar da su daga wannan, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu, ana yi musu kora da hali da sunan an hana bara. Ana so a tsaftace Abuja, ba a so a ganku, ba wannan muke so mu shigo ba. Jihohin Arewa kamar irin su Kano, Kaduna da sauran jihohi, dukkansu in ka dunkule, in kuka yadda tsarin nan ya tabbatu, bai fi su samu kaso 10% ba. Kun zama bayan ƙarfi da yaji, kuna da yawa, amma kun zama kagusa isai kamar yawan kumfar teku. Kuna da wakilai, amma wakilai sun zamo ba su muku komai, sai ɗaiɗaikunsu wanda ba ka rasa can da can ba. Wannan tsari idan ya tabbata, harkar ilimi ya zama gawa, wallahi mun zama jahilai cikakku. Yau me ya saura dama a yanzu? Su waye suke iya karatun? Wai ka ce za ka samu damar TETFund ka fita waje karatu, ko kuma ka samu wani yanayin an ɗauke maka tsanani da kake ciki a jami'ar daga a cikin gida ta ƙare. Jami'o'in da kuke ganin su na gaba da secondary za su zama kamar private sectors ne, kamar ɓangaren jami'o'in kuɗi. Wallahi ɗan talaka ba zai iya karatu ba. Yayin da ɗan talaka bai iya karatu ba, ya zama riƙaƙƙen jahili. Abin da suke so kenan. Yayin da ya zama riƙaƙƙen jahili, yayin ne ya tirenu wajen idan an bashi makami ko ubansa ka ce ya kashe sai ya kashe. Jahilci kenan. Target ne, tsari ne ake so a kai gare shi, amma mun kasa fahimta. Lokacin da ake ƙoƙarin shigo mana waɗannan abubuwan, abin kaico, Abin ni'yasu, abin takaici, abin Allah wadai. Deputy Senate President ɗan arewa ne, ɗan Kano ne. Wai har ka ji ana tattaunawa da shi akan su suna ƙoƙarin goyon bayan ainihin wato wannan yunƙurin. Allah wadai da wannan yunƙuri, kuma wallahi ba mu yadda ba, ba ma tare da shi. Kowannen ku ya gani a majalisa, mai jin turanci ya ji, mai jin maraji ma ya ga dai yanayin yadda ake tattaunawa. Muhawara ta yi zafi da Ali Ndume, senator, da shi ainihin wato abin nan menene ba su yi ba, deputy senate president Barau Maliya da ake faɗi. A hakan za a zo neman wasu ƙuri'u musamman na jihar Kano da irin wannan yunƙuri na tuzguna wa al'umma. Wallahi ba mu yadda ba. Zarginmu akan wannan abu da ake ƙoƙarin tabbatar da shi ba komai ba ne in ba face yiwa shi shugaban ƙasa aiki. Tsari ne da ya zo ya kawo muku, kuke so ku tabbatar da shi ta ƙarfi a bankare shi. Ɗaya ku sun tashi suna so ba su yadda ba, ku kuma kuna so sai kun murkushe, sai kun tabbatar da shi, da shi da ire-irensa. Sannan abu na biyu, wallahi al'azim, arewa ba za ta shiga tashin hankali ba sama da irin wannan tashin hankali da za ta shiga idan an tabbatar da wannan abu aka ƙyale shi ya ci gaba da tafiya a haka. Sannan idan aka tabbatar da haka, waɗannan waɗanda suke yin yaƙin sun zamo yaransa, sun zamo mun ba ku abu kaza ku zo ku tabbatar da shi. Lagai babu wani abu kenan. Kenan mu ba mu da wasu wakilai waɗanda muke jin wane mun tura shi ya je ya kare mana muradunmu. A'a, sai dai ya je ya kare muradun kansa. Wai mu muna da tambaya ma, muna da tambaya da babban murya. Duk wakilan da muka tura su tun daga kan Green Chamber zuwa Red Chamber, wai dan Allah suwa kuke wakilta ne? Shin mutanen yankinku kuke wakilta ko kuma aljihunku kuke wakilta? Dan me za ku dinga magana kuna zartarwa da yawun ƙashin kanku? Ana jin muradin al'umma ne daga mazaɓar inda ka fito. Ku koma ku ji menene muradin al'umma daga mazaɓansu, ka je ka tattauna da su. Ga abin da gwamnati take yunƙurin yi, me tsarinku, me kuke so? In ma cewa kai amfani da majority ɗin sai ka yi, baka da laifi. Amma dan me za ka yi ka kashe kunnuwanka ka zo kai ka zaɓa abin da kake so ka zaɓa? Ai kai kana nan ka ne wani aiki ne. Wa kake wa aiki sama da al'ummarka? Billahi al'azim, lokacin da Allah zai titse kai maka tambaya, ba wani wanda ya isa ya kare ka. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ballantana wani ra'is abdun, bawa wanda yake tashi ta ishe shi gaban Allah maɗaukakin sarki. Ka ji da nauyin mas'uliyar da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Lokaci ne, dama ce Allah ya baka. Idan baka yi amfani da shi ba, wallahi al'azim, idan ta kubce, ire-iren ku waɗanda ga sunan su riƙe manyan matsayi a ƙasar, amma na rantse da Allah yanzu sun zamo abin tausayi, sun zamo rayuwan ba su jin daɗinta. Wani ya zauna haka ba zai iya ba sai an haɗa masa da napkin ko kuma ainihin wato pampers ko makamancin haka. An ji duk duniya daɗinta, amma ya kwakwaɓe, ya rasa yadda zai ji da rayuwan. Kuma wallahi al'azim, haƙoƙin bayan Allah suna nan suna jiransa gaban Allah Maɗaukakin sarki. Za a bijirar masa, kayi kaza, kayi kaza, kare kanka gaban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kiran mu guda ɗaya ne, mu dai ba mu yadda da wannan ƙarin harajin ba. Yanayin da muka shiga ma aka sanya mu a ciki, mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙare mana, mu yi ƙoƙari mu ga mun fita daga yanayin yadda muke ciki mana. Shin mun fita daga yanki na tashin tashina na harkar tsaro ne? Ɗauke mu ake, yanka mu ake, kashe mu ake, an kasa maganin wannan. Mai kuke ƙara mana ƙari a kullum. Mutane nawa ne da sun fi ƙarfin abin hawa, amma wallahi yanzu ya fi ƙarfinsu. Nawa ne suna son sada zumunta, amma ta ƙarfi kun sa sun zama maɓarnata, ba su iya takawa su je inda ya kamata su je, saboda kun ƙara abin da ku za ku iya yi a yanzu, amma al'umma ba za ta iya yi ba.
Ku ban mu ji da wannan yanayi da muke ciki a al'umma tamu, al'ummar da ta kasa sanin wane ne ita, amma a hakan a babu noma ɗin, a babu dukiyar, a babu adalcin, wai ina ba su sukan da ake ta zuwa ana ciyo mana ne? Me ake da su ne? Ina amfanin removal subsidy da aka cire, ake cewa an turo ga ɗaiɗaiku za mu ji daɗi? Na rantse da Allah, ni dai ban da masifa babu abin da na gani tun da aka cire. Watakila ku kun ji daɗi. Don haka ba mu yadda ba idan talaka ake yi wa. Idan kun ce demokradiyya mulki ne na al'umma, to al'umma ba mu yadda ba, ba ma so. Kuma wannan da takardar da na faɗa shine gatanan Supreme Council for Sharia in Islam, abinda suka fita kenan. Kuma mu ma muna tare da ita dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari. Ba mu yadda da wannan tsarin ba. Kuma wallahi al'azim, dukkan wanda ya toge, ya cije, ya ce sai ya tabbatar da wannan abun, ba za mu hana ka ba. Amma na rantse da tsarkin mulkin Allah, muna da Allah, muna da wannan mambari. Daga yanzu za mu fara harbo muku mummunar addu'ar da idan kana tunanin kana da makara, wallahi baka da makarin da zai kare ƙarfin addu'ar bayan Allah. Ittaqi da'watal mazlum, ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ba ta da shamaki da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi baka san bakin wani ba, baka san bakin mai huɗu ba, baka san bakin mai cewa amin ba, baka san bakin mala'ikun da suke tare da mu ɗin nan ba. Duk addu'ar da muka yi, wallahi sai ka ɗaiɗaici, sai ka wulaƙance. Shi yasa gabanin aje wannan jallan, dama ce mun ɗaga muku ƙafa zuwa wani satin. Idan har ba a janye ba, to ba addu'a kaɗai ba, abin da ya fi addu'a na alƙunutu, wallahi sai mun yi akan Allah ya halakan mana da dukkanin wanda baya son zaman lafiya da ci gaban wannan yanki namu. Kowane ne shi a cikinmu, duk girmansa, duk matsayinsa, duk fadarsa. Banza fada wacce ta zamo ba ta da tunani wa mai kyau ga al'ummata.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.